Me ya sa rikici ya yi ƙamari a jam'iyyun siyasar Najeriya tun ba a je ko'ina ba? A wani sabon salo a fagen siyasar Najeriya, duk da cewar akwai sauran lokaci kafin a kaɗa gangar siyasar zaɓuka musamman ma na babban zaɓen ƙasar shekarar 2027, tuni harkokin siyasa sun fara ɗaukar ɗumi, inda galibin manyan jam'iyyun hamayya a ƙasar ke cikin ruɗani da rikice-rikicen cikin gida. Manyan jam'iyyun adawa irin su PDP da Labour Party yanzu haka an samu ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna. A iya cewa a tsarin na siyasar Najeriya ɓaraka na fitowa fili ne a jam'iyyun siyasa ana dab da zaɓe, musamman babban zaɓe. To amma a wannan karon saɓanin ya fara tasiri a jam'iyyun siyasar Najeriyar tun ba a je ko'ina ba. A yanzu haka akwai ɓangarori biyu da ke kokawa a jam'iyyar Labour Party tsakanin Sanata Nenadi Usman da Dr. Julius wanda yanzu haka ana gaban kuliya ana faman shari'ar. A jam'iyyar PDP ma an ja layi tsakanin Ministan Abuja Nyesom wanda yake cikin gwamnatin APC da kuma ɓangaren wanda ya yi musu takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, inda lokaci zuwa lokaci ake caccakar juna da kuma yi wa juna habaici. Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero ta Kano mai sharhi kan harkokin siyasa a Najeriya ya ce rashin aƙida da kyakkyawar manufa na taka rawa wajen rashin samun jituwa a jam'iyyun Najeriyar. Dama ka zo na zo ne suka shiga cikin jam'iyyar, kuma kowa ya zo da buƙatarsa, wanda idan ya ga cewar ba za ta biya ba, ko dai ya tattara kayansa ya tafi ko ya zauna ya yi ta wa jam'iyyar ƙafar ungulu. A nan shi ya sa PDP da Labour da NNPP ɗin suka tsinci kansu kaca-kaca a cikin rigingimu, a cewarsa. Har ila yau Farfesa Kamilu Fagen ya ce akwai batun zafin gaba ko riƙo da 'yan siyasar ke da shi, wanda idan mutum ya ga buƙatarsa ba za ta biya ba, sai ya ce bari kawai, da a bai wa yaro riga gwara ya ga kowa ya rasa, inji shi. Shi kuwa masanin siyasar nan a Najeriya Dr. Kabiru Sufi ya ce dalilan da suka janyo aka samu wannan sauyin a salon siyasar da wuri haka shi ne abin da ya faru a zaɓen da ya gabata, musamman zarge-zargen da aka yi wa wasu daga cikin jiga-jigan jam'iyyu na taimakawa wani ɗan takara ko jam'iyyar da ta yi nasara a matakin tarayya, wanda hakan ya sa wasu ke ta ƙoƙari wajen ganin sun ƙwace jam'iyyar. Haka kuma ya ce ƙaratowar zaɓen ƙananan hukumomi a wasu daga cikin jihohin ƙasar, musamman bayan da Kotun Ƙoli ta bai wa ƙananan hukumomin ƙasar cin gashin kai, na daga cikin dalilan da suka sa aka samu sauyin siyasar, kuma hakan ya sa hamayya ta sake tasowa a cikin jam'iyyu ko a tsakaninsu, duk kuwa da cewar ba su ne ke mulki a jihar ba, a cewar Dr. Kabir Sufin. A ɓangare guda kuwa akwai wata jiƙaƙƙiya a jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano, inda ake samun rashin jituwa tsakanin mambobin jam'iyyar da wasu 'yan majalisar tarayya. To sai dai al'amarin bai fito fili ba, amma ana cewa Gwamna Abba Gida-Gida ya shiga maganar, har ma ya gana da waɗanda suke fushin. Haka kuma wasu daga cikin 'yan majalisar sun shaidawa BBC cewa idan abubuwa ba su sauya ba, to za su daki juji gwarzama ta yi kuka don kowa ya san halin da ake ciki. Ita ma jam'iyyar APC na fama da nata rikicin a cikin gida a wasu jihohi.